Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wani lokaci. A ci gaba da kawo muku yadda ake ciki a rikicin masarautar jihar Kano, za ku cewa rundunar 'yan sanda ta tura ƙarin 'yan sanda fadar sarki ta Ƙofar Kudu da kuma gidan Nasarawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar mai barin gado Usaini Gumel ne ya bayyana haka a hira da manema labarai ranar Litinin a birnin Kano. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ta tura ƙarin jami'ai a fadar sarki na 14 Muhammadu Sanusi na biyu da ke Ƙofar Kudu da kuma gidan Nasarawa, inda sarki na 15 Aminu Ado Bayero yake da zama. Kwamishinan 'yan sandan jihar mai barin gado Usaini Gumel ne ya bayyana haka a hira da manema labarai ranar Litinin a birnin Kano. Ya ƙara da cewa sun ɗauki matakin ne domin daƙile duk wata barazana da ka iya tasowa a waɗannan gurare. Ya ci gaba da cewa an tura ƙarin jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a fadar Ƙofar Kudu, gidan sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu da kuma ƙaramar fada ta Nasarawa, inda Sarki Aminu Ado Bayero yake da zama, in ji shi. Kwamishinan Gumel ya yi kira ga mazauna birnin na Kano da su gaba da baiwa 'yan sanda haɗin kai ta hanyar ba su duk wani labari da zai tabbatar da tsaron jihar. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a jihar Kano da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa da ake ci gaba da fafatawa, musamman ma akan wannan masarautu, wato masarautar Kano, yayin da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya nuna cewa wato ya tsige Aminu Ado Bayero, wanda tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa, wanda hakan ya sa aka fara wani tarzoma, ko kuma ce aka fara wani rikita-rikita, ko kuma ce aka fara wani rikici, yayin da Muhammadu Sanusi na biyu yake zaune a Ƙofar Kudu, shi kuma Aminu Ado Bayero yake a gidan sarki na Nasarawa, yayin da kowa daga cikinsu yake gabatar da zaman fada. Fatanmu da burinmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mana dukkanin wani abu wanda zai kawo mana wata tarzoma a jihar Kano. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Kar ku manta muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkanin labarai wanda muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.